Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Haruna Ibrahim Kakangi ne ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa gwamnatin Siriya ta ce dakarunta sun kaddamar da hare-hare kan mayaka masu biyayya ga tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad. Hakanan dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya sun koka kan barnar da suke zargin dakarun Isra'ila na aikatawa a Lebanon duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma. A Najeriya kuwa, Majalisar Dattijan ƙasar ce ta ce za ta yi bincike kan zargin da shugaban mulkin sojin Nijar ya yi cewa Faransa ta kafa sansanin sojinta a wani tsibiri da ke jihar Borno.
In har muka gane gaskiya ne, to ai ba bi doka ba, ai bisa ga tsarin mulkin kasa, iri wannan yarjejeniya kafin Najeriya ta shiga da wata kasa dole ne ta kawo wannan batun zuwa majalisa, majalisa ta yarda.
Har wa yau a Najeriya za mu kawo muku tattaunawa ta musamman kan yadda al'ummomin jihar Taraba da a baya suka yi fice wajen rikici suka rungumi zaman lafiya a yanzu.
Ba addini da ya ce ka kashe ɗan uwanka. Addini dama essence nashi shine zamantakewa. Number two shine zaka protecting ɗan uwanka, kare rayukan mutane.
To amma duk kafin mu kai ga waɗannan sai na karanto muku labaran duniya. Sabuwar gwamnati a Siriya ta ce tana kai hare-hare kan mayaka masu biyayya ga tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad a lardin Tartus da ke yammacin ƙasar. Kafar yada labaru ta gwamnatin Siriya ta ce matakin ya kai ga abin da ta bayyana kashe da dama daga cikin waɗanda dakarun ƙasar suka yi artaba da su a jiya Laraba. Sojoji 14 na ƙungiyar HTS, wadda yanzu ke iko da mafi yawan ƙasar, aka kashe a artabun na jiya.
The unrest in Tartus, the home of the Alawite minority to which Bashar al-Assad
Wakilin BBC ya ce rikicin na Tartus, wanda yanki ne na mabiya aƙidar Shi'ar Alawi, waɗanda tsiraru ne kuma daga cikinsu ne Bashar al-Assad ya fito, shine ƙalubale mafi girma na farko ga sabuwar gwamnatin wadda ta ƙwace iko tun bayan korar tsohon shugaban ƙasar. Shugaban na ƙasar ya yi alƙawarin cewa zai murƙushe duk wanda ya yi ƙoƙarin yin zagon ƙasa ga tsaron ƙasar ta Siriya. 'Yan sanda a ƙasar Finland sun ce ƙugiyar wani jirgin ruwa ta lalata wayar da ta bi ta ƙarƙashin teku wadda ta kai lantarki ga ƙasar Estonia. Kuma sun bayyana cewa wani jirgi ne daga cikin jiragen da ke da alaƙa da Rasha ya yi hakan. Wayar ta daina aiki a ranar Laraba, inda kuma tuni 'yan sanda suka kai samame kan jirgin wanda aka yi wa rajista da tsibirin Cook Island, wadda ƙasa ce ta yankin Pacific da ke barin jirage na wasu ƙasashe su yi amfani da tutarta. A cikin 'yan watannin da suka gabata, an ga yadda aka lalata wayoyin lantarki da dama a yankin Baltic. Ministan harkokin waje na Estonia ya ce abubuwan da aka shimfiɗa a ƙasan teku na cikin hatsari. To labaran dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Lebanon ta yi kira ga Isra'ila da ta janye daga kudancin ƙasar a cikin lokaci. Rundunar ta ce ta damu ƙwarai da abin da ta bayyana da ci gaba da lalata unguwanni da gonaki da kuma hanyoyi da dakarun Isra'ila ke yi a yankin, duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da Amurka ta yi ƙoƙarin samarwa tsakanin Isra'ila da Hezbollah a wata ɗaya da ya gabata. Yarjejeniyar da aka cimma ta tanadi cewa dakarun Isra'ila da Hezbollah za su janye zuwa ƙarshen watan Janairu. Sai dai dukkanin ɓangarorin biyu sun zargi juna da rashin martaba yarjejeniyar. Isra'ila ta ce tana duba buƙatar ta dakarun wanzar da zaman lafiya. Hukumomi a arewa maso yammacin Najeriya sun ce suna gudanar da bincike kan bama-bamai da aka jefa kan wasu ƙauyuka da ke a jihar Sokoto a jiya Laraba, waɗanda suka yi sanadiyar kashe mutum aƙalla 10. Hakanan akwai mutane da dama da suka raunata sanadiyar harin. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta kai harin ne a ƙoƙarinta na tarwatsa ƙungiyar 'yan bindiga ta Lakurawa. Lokacin da ya kai ziyara inda lamarin ya faru, gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu ya bayyana harin a matsayin kuskure, sannan ya yi alkawarin gudanar da bincike. Masana da masu harkar rubuce-rubuce a ɓangaren sufurin jiragen sama sun zargi Rasha da kaɓo jirgin nan na kamfanin sufurin sama na ƙasar Azerbaijan, wanda ya yi hatsari a jiya Laraba, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutum 38. Babu dai wata hujja da suka bayar, amma sun ce shingen kariya daga makamai na Rasha ne Ya yi zaton cewa jirgin jirgi ne maras matuƙi na ƙasar Ukraine. Wasu da suka shaida hatsarin sun bayyana cewa sun ji ƙarar fashewa, sannan kuma hotuna da aka ɗauka na karikitan jirgin sun nuna wasu ramuka a jikinsa. A lokacin da ya yi magana da manema labarai, mai magana da yawun gwamnatin Rasha Dmitry Peskov ya ce bai kamata a riƙa shaci faɗi ba.
The investigation is ongoing. Any incident should be investigated by special.
Ya ce ana ci gaba da bincike. Ƙwararru a kan sufurin jiragen sama ne ya kamata su yi duk wani bincike da za a yi, kuma kuskure ne a riƙa faɗin abin da ba haka yake ba kafin masu bincike su fitar da sakamako. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma za mu je ga rahotanni, kuma kamar yadda watakila kuka ji a labaran, sabuwar gwamnati a Siriya ta ce tana kai hare-hare kan mayaka masu biyayya ga tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad a lardin Tartus da ke yammacin ƙasar. Kafar yada labaru ta gwamnatin Siriya ta ce matakin ya kai ga abin da ta bayyana kashe da dama daga cikin waɗanda dakarun ƙasar suka yi artabu da su a jiya Laraba. Ga ƙarin bayani a rahoton da Buhari Muhammad Fage ya haɗa mana.
An kashe mutum 14 'yan ƙungiyar HTS da ita ke iko da mafi yawan yankunan Siriya. Ana ganin rikicin a matsayin wani babban gwaji na farko ga jagoran ƙasar Ahmad Al-Shara, wanda ya yi barazanar don ƙofar da duk wanda ya yi yunƙurin wasa da harkokin tsaron Siriya. Wannan mutumin mazaunin birnin Damascus ne, ya ce baya fatan sake ganin rikicin basasa a ƙasar.
سوريا لنا، سوريا للجميع.
Siriya tamu ce, Siriya ta kowa ce, ba ta iyalan gidansu Assad ba ce. Babu tsoro, sabuwar gwamnatin ƙasar za ta iya kakkaɓe duk wani maƙiyin zaman lafiyar mutanen Siriya.
كل من يعادي الإنسان في سوريا.
Wasu fusatattun masu zanga-zanga sun fantsama cikin biranen Siriya bayan wani hoton bidiyo da ya karaɗe ko'ina na harin da aka kai wajen bautar Alawite da ke Aleppo. Rahotanni na cewa a Homs, inda aka sanya dokar ta ɓaci, ana ci gaba da gudanar da irin wannan zanga-zanga. Jagoran sabuwar gwamnatin Ahmad Al-Shara ya ce bidiyon an ɗauke shi ne a farkon wannan watan, lokacin yankin arewaci na ƙarƙashin wasu 'yan tawaye masu iƙirarin jihadi.
To yanzu kuma za mu je Najeriya, an gaida Buhari Muhammad Fage. Majalisar Dattawan Najeriya ta ce za ta yi bincike kan zargin da shugaban mulkin sojan Nijar ya yi cewa Faransa ta kafa sansanonin sojinta a wani tsibiri da ke jihar Borno ta Najeriya don kaiwa ƙasar hari. A cikin wata hira ne da gidan talabijin na ƙasar RTN, Janar Abdulrahman Tchiani ya yi zargin cewa Faransa ta yi alkawarin baiwa shugaban Najeriya Bola Tinubu wasu kuɗaɗe domin kafa sansanin. Ga dai kaɗan daga cikin abin da ya bayyana.
Najeriya ga da kake jin suna musu cikin Borno, akwai kuɗin da sun ce za su ba Tinubu a ba su wuri. Mun tura mutane sun je, ba Najeriya suna da iko ba, su tura iko a je a yi bincike dajin Baga wannan iyaka wannan waje wata 4 na yi babu da ban sani ba. Mutane sun yi bincike sun tabbatar da Faransa suna ciki wani tsibiri da aka ce ma Kurnawa. Akwai wata tsibiri da su Turawan da sun ka bata suna Canada sun ka ce mata. Sun kai ɗoka ƴan jihohi wannan na kewaye da Baga, kasan Monguno daga Maiduguri hanya ce zuwa ka je Monguno, daga Monguno sai ka je har can Baga wannan, in ka wuce sai ka je iyaka Chad. Duk wajen nan sun ɗoki ƴan ƙasa su ƴan Faransa, kuma sane da shugabannin Najeriya sun sa su cikin wannan hali. Babban kamfani sun kai wannan wuri sai sun ka bashi suna Canada, suna nan ciki.
Bayanin mulkin soja na gwamnatin Nijar Janar Abdulrahman Tchiani kenan. To ko da yake dai gwamnatin Najeriya ta musanta hakan, Majalisar Dattawan ƙasar ta ce za ta binciki wannan batun da zarar ta dawo daga hutun ƙarshen shekara, kamar yadda Sanata Muhammad Tahir Monguno mai tsawatawa na majalisar ya bayyana a tattaunawarsa da Haruna Shehu Tangaza.
In dai har ma za a kawo rundunar sojan Faransa zuwa Baga ko Monguno ko kowane waje a Borno ta Arewa, wato da cikin Najeriya kenan. Bisa ga tsarin dokokin mulkin kasa, duk irin wannan yarjejeniya ya kamata a kawo ta majalisa tarayya ta Najeriya, majalisar tarayya ta yarda kafin Najeriya ta shiga irin wannan yarjejeniya. To mu dai har yanzu ba wani buƙata wanda shugaban kasa ya kawo majalisa saboda majalisa ta yarda da iri wannan batun shiga yarjejeniya Da wata ƙasa ba. Amma duk da haka yanzu muna cikin hutu sabon shekara. Daga zarar mun koma zan kawo batu zuwa majalisa a yi bincike a tabbatar da wannan abin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Mu kira ministan tsaron Najeriya da kuma hafsan hafsoshin Najeriya mu san mene gaskiyan wannan abin.
To amma misali kai da yake ka fito daga wannan shiyar, kai ya kamata a ce kana da masaniya ko da akwai wannan sansanin ko a'a.
Eh to, ka san yawanci irin wannan in sun ajiye ma ba a cikin gari ba ne, can jeji jeji ne. Kuma ka san a jejunan mu din yanzu haka saboda lamarin Boko Haram ba mutane da yawa, yawanci a jeji ko kuma a tafkin Chadi, ta wajen tafkin Chadi nan ne ake ajiyewa. Dole sai an yi bincike tukuna kafin a tabbatar da gaskiyan wannan abin ko maran gaskiyan shi. An yi ma yau da safe ne na ji wannan batun. Dole sai na yi bincike tare da mutanen da suke zama a wajen kafin in tabbatar da gaskiyan wannan abun.
Idan kuka yi wannan binciken kuma kuka gano gaskiya ne, me zai faru?
Eh to, in har muka gane gaskiya ne, to ai ba bi doka ba, domin kamar yadda na gaya maka, ai bisa ga tsarin mulkin kasa iri wannan yarjejeniya kafin Najeriya ta shiga da wata kasa dole ne ta kawo wannan batun zuwa majalisa, majalisa ta yarda kafin a yarda da iri wannan yarjejeniya. To in dai har da muka tabbatar cewa gaskiya kuma ba a kawo wannan batun ba, majalisa za ta yi abin da ya cancanta bisa da doka.
Kamar me za ta yi, me ya cancanta, me doka ta tanada idan har ɓangaren shugaban ƙasa ya yi gaban kansa ya wani abu ba da amincewar majalisa ba?
To in dai za a gaya musu cewa abin da suka yi wannan ba daidai ba ne, ya kamata su bi doka.
Sanata Muhammad Tahir Monguno kenan, mai tsawatarwa na Majalisar Dattawan Najeriya kuma ɗan Majalisar Dattawa mai wakiltar Arewacin Borno. To har yanzu a Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta ce ta kai harin bama-bamai ta jiragen sama jiya Laraba a ƙauyukan Gidan Sama da Rumtawa da ke jihar Sokoto ne, bayan da ta samu bayanan da ke tabbatar da cewa yankunan na da alaƙa da 'yan bindigan da ake kira Lakurawa. A cewar ta, hakan ne yasa ta ɗauki matakin ƙaddamar da farmakin ta sama, wanda mazauna yankin suka ce ya yi sanadiyar mutuwar fararen hula 10, yayin da shidda suka samu munanan raunuka. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Wannan bayanin na kumshi ne a cikin wata sanarwa da kakakin sojojin Laftanar Kanal Abubakar Abdullahi ya fitar game da zargin da aka yi ma sojojin Najeriya da kai fararen hula harin bama-baman. Ya ce sun kaddamar da farmakin ne bayan da suka samu cikakkun bayanan sirri game da Lakurawa, tare da tabbatar da ba a samu kuskure wajen kai shi ba. Ya kuma gargaɗi al'umma da suka wuce da labaran ƙanzon kurege, waɗanda ya ce ya kamata su riƙa tantance asalinsu domin gudun jefa fargaba ga jama'a. Ya ƙara da cewa akwai yiwuwar 'yan ta'addan za su yi amfani da yaɗa labaran ƙaryar domin haifar da tarnaƙi ga ayyukan samar da tsaro da sojoji ke yi. Domin ko a cewarsa an gano cewa Gidan Sama da Rumtuwa da aka kai har-haren yankuna ne da aka gano akwai 'yan Lakurawa, wanda yana daga cikin hujjojin da rundunar sojojin ta dogara da su kafin kai harin. Shi ma da yake mayar da nasa martani, kakakin sojojin saman Najeriya Air Vice Marshal Olushola Akinboyewa ya kara da cewa ba kaddamar da har-haren ba sai da aka tabbatar da bayanan sirrin da aka tattaro daga sassa daban-daban sahihai ne. Ya ce kasancewar an samu wasu rahotanni da ke cewa harin ya jikkata wasu fararen hula, rundunar sojojin za ta gudanar da bincike domin tabbatar da gaskiyar hakan. A watannin nan dai rundunar sojojin Najeriya ta bayyana cewa an samu bullar wata ƙungiyar da ta kira ta 'yan ta'adda da ake kira Lakurawa, wadda kuma ta kafa sansanoni a wasu sassan jihohin Sokoto da Kebbi. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu haka dai ƙarfe 3 ne da kusan minti 14 a Najeriya da ma makwabciyar ta Jamhuriyar Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC, kuma baya ga sauraron mu ta rediyo, za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com a duk lokacin da kuke buƙata. To a jihar Taraba a Najeriya tana daga cikin jihohin da suka yi fice wajen rikicin addini da ƙabilanci da kuma na siyasa. Wani abu da yake janyo rashin kwanciyar hankali da zaman lafiya da yake kaiwa ga asarar dukiya da rayuka. A tsakanin shekarun 2018 zuwa 2020 an kashe mutane da dama da sunan siyasa. Kazalika an yi ta fuskantar satar mutane domin garkuwa da su da karɓar kuɗin fansa, inda ta kai ga har an taɓa sace babban sakataren ma'aikatar ruwa a jihar a baya. Sai dai 'yan shekarun nan waɗannan lamura na ja baya, inda a yanzu ake ɗaukar dogon lokaci ba tare da faruwar irin waɗannan tashe-tashen hankula ba. To ko menene musabbabin samun zaman lafiya tsakanin al'ummar ta jihar Taraba? Ta yaya hakan zai ɗore kuma rikicin ya zama tarihi?
Waɗannan da ma ƙarin wasu batutuwan Buhari Muhammad Fage ya tattauna da wasu matasa a lokacin da ya kai ziyarar aiki a jihar.
Zan so in ji cikakken sunanka.
To, sunana Audu Ali Shehu.
Kai kuma fa?
Sunana Abdulrahman Mika'il Lawan.
Sewa.
Sunana Mark Yusuf Winiu.
To, zan so da farko in ji wane ne a cikin ku kamar rikicin ƙabilanci ya taɓa shafa?
To, kamar yadda na gabatar da kaina, sunana Audu Ali Shehu, ni mutumin Wukari ne daga Southern Taraba. Kuma idan ana maganan ƙabilanci ko rikici na addini, Southern Taraba ina jin kamar ta yi fice a wannan irin rikice-rikice ɗin. Amma alhamdulillahi, shekarun baya da aka yi wannan rikice-rikicen, mun samu mun iya barin gidajenmu mun shigo kamar Jalingo nan kamar yadda yanzu muke magana da kai. To amma gaskiya zuwa yanzu abubuwan mun samu sauƙi sosai. Amma dai gaskiya ni abun ya shafa sosai.
Kamar ya, ta yaya ya shafe ka wannan rikici?
Eh, abin da sa na ce ya shafe ni kuwa, akwai 'yan uwana da na rasa a dalilin wannan rikici, kuma gidana na kaina na rasa shi, gidan ma'aifina na rasa, gidajen 'yan uwana duka mun rasa, wadda har yanzu idan zan koma Wukari ina kama loji ne in kwana. To kaga rikicin nan ya shafe ni har yanzu.
Abdulrahman, an taɓa yin wannan faɗan a gabanka?
Zai yi wuya a ce mutum yana jihar Taraba bai taɓa samu ko ya ga wani rikici da yake da alaƙa da ƙabilanci ko addini ko siyasa ba. Don haka kasancewa na wanda ya fito daga Taraba ta tsakiya, wanda kuma a jihar Taraba mu ne za mu ce muke da ƙaranci irin wannan matsaloli. Rikicin da ake a wannan wuraren yana shafan mu mu ma direct or indirectly, saboda yawanci 'yan gudun hijira, in kamar mutum biyu asalin gari na, akwai wuri na musamman wanda in fact ni kaina lokacin da ake faɗa Wukari, ɗaki na da nake kwana da 'yan gudun hijira suka zo, fita ne daga ɗaki na na koma cikin gidanmu da kwana, na bawa wani ɗan gudun hijira yana zaune a ɗakin, sanadiyar da kuma ban koma ɗakin ba kenan har yau. So in haka zan ce ni ma ta shafe ni. Sannan na siyasa kuma, wannan wanda yake da alaƙa da addini shi ma ya sha faruwa a garin namu muna gani, amma dai kamar yadda masu magana na baya suka faɗa, for now an samu lafawan abubuwan, gaskiya ba fuskanta ina kai.
Kai ga ka mabiyin addinin Kirista, kai ya wannan rikici ya shafe ka?
Gaskiya ni personally 2019 da aka gama election, lokacin na zo sai na zo na samu su babana muna za domin election, ribibin election, ce bari in zo tun da ba kowa, bari in zauna da su. Post election crisis ya ritsa ina gida. Na kalla abu da ido, kowa baya so ya ɗaga ma kan ɗan uwan shi kafa. Sabili da me? Kana tunani ya kamata a ce ɗan uwanka ne ya ci bai ci ba. Wannan kuma kana tunanin wannan ya raina ka don ɗan uwanka ya ci, shi nashi bai samu ba. Rikici ya tashi, very serious one. An fara rikici, an fara fashe-fashen glass. Babana mutane masu hawan jini, baba da mama duka ba lafiya. Hakan nan na yi ta fama da su na managing nasu sabili da rikici. So ni ma directly zan ce abun ya faru ina wurin ɗin, na kalla da ido.
Abdulrahman, kana ganin wannan rikicin ya fi alaƙa ne da siyasa ko kuma addini ko kuma ƙabilanci?
To, a kowanne akwai shi, amma ni na fi fassara abin a fuskan siyasa, domin a siyasa ne kaɗai 'yan siyasa suke zuwa su yi amfani da ƙarancin tunaninmu su gwada kanmu, sannan su a tsakaninsu ba za ka taɓa jin wannan matsalan ba. Daga zaran an yi zaɓe an gama, an je an rantsar, ɗan wannan jam'iyya da ɗan wannan jam'iyya suna tare, ɗan wannan addini da ɗan wannan addini suna tare. Idan matsala ya shafi wani shugaba wanda kuke addini ɗaya ya shafe ka, kai sai ga ya fi damuwa da ɗan uwansa da suke jagoranci tare ba kai ba. Don haka mu talakawa mu ya kamata mu yi kanmu karatun ta nitsu, mu daina gwada kanmu, mu daina ɗaukan abubuwa da zafi, saboda shugabannin nan ba su da wannan bambance bambance a tsakanin su. Idan sun je can dukkan su ƴan uwa suke zama. Ya kamata mu nutsu, mu daina faɗa, ba shi ne zai kawo mana mafita ba.
Audu, kai ya kake ganin shi ta fuskar ƙabilanci?
To alhamdulillahi, kamar yadda na yi shimfiɗa a farko, na yi magana akan ni mutumin Wukari ne, kuma Wukari gari ne wadda suke da ƙabilu da dama. Kuma ko da rikici da aka yi na baya bayan nan wadda ake danganta shi da maganar addini, kafin wannan rikicin ai mun kai tun ba a haife mu ba iyayenmu suna gaya mana akwai rikici na ƙabilanci tsakanin Tibi da Jukunawa. So yanzu in ka duba za ka ga har an kai matsayin da ma Tibayen ba sa nan a ƙasar Wukari yanzu. So kaga ƙabilanci ne yawanci rikicin ya dogara a kai. So don haka, amma alhamdulillahi yanzu kaga na fahimci wasu abubuwa da suke faruwa yanzu a nan Southern Taraba, particularly Wukari da nake magana, domin wasu Tibaye ma sun fara dawowa inda da aka ɗaga su.
So don haka magana ne na ƙabilanci, kuma kamar yadda nake magana, ba yadda za a yi duka Wukari mu watse mu bar ƙabilan Jukun su kaɗai su zauna, ba zai yiwu ba. Ko kuma a ce Jukun yana so sai Tibi ya fita, ba zai yiwu ba. Ko kuma Bahaushe fita ya bar Jukun, ba zai yiwu ba. So dole ne dukkan mu ɗin nan mu haɗu mu zauna a matsayin mu na 'yan uwa, saboda auratayya ya shiga tsakanin mu. Ni da nake maka magana, in ka bi asalin dangi na da gefen ma'aifina, gefen ma'aifiyarsa, za ka samu Jukunawa ne. To kaga ƙabila ya riga ya shiga jikinmu. So dole ne mu yi haƙuri. Wani ba zai iya zama shi kaɗai ba sai da ɗan uwansa. So wannan shine gaskiyar magana.
Maka kake kallon wannan lamari ta fuska addini?
To, addini abu ne wanda kowa ba mu zaɓa yan addinin da za mu yi ba. Da ka fito sai ka samu iyayenka suna bin addinin nan mostly kenan, sai ka fara bi. A cikin addini ni inda na sani, kamar ni nan, ni Kirista ne, amma a cikin family mu akwai Muslim. Yayan babana musulmi ne. Duk tashin tun tashin mu, mu zauna, mu zo mu same shi mu zauna, yaran shi zo su same mu su zauna. Abokanai da mun tashi da su a unguwa da makaranta da wurare da yawa musulmai ne. Ban taɓa ji wani ya ba da shaida cewa a cikin Kur'ani an ce a je a kashe wani ba, especially because addinin ku ba ɗaya ba. Ni kuma as a Christian na samu teaching tun muna ƙanana na zamantakewa. Ba wanda aka ce gari ya waye wai because ba ku addini ɗaya ka je ka kashe shi, ka ci mishi mutunci, ka ƙi shi. Kamar yadda muka tashi a unguwa. In fact, zan iya tunawa lokacin da muna girma, irin rikici zai iya tashi a unguwa wani lokaci, a cikin gari wani lokaci. Iyayenmu za su kira junansu, "Ku zo, mu musulmai ne, mu Christian ne, ku zo mu zo mu zauna mu yi magana. Kun ga gidajen nan, mu muka gina da kuɗaɗenmu. Kun ga yaran nan, muna ƙoƙari mu yi musu training su zamanto mutane a gobe. Kar mu bar wani ya zo daga wani wuri ya kawo mana wani aƙidan wani abu cewa mu kashe, a wannan ba ɗan uwanka ba ne ka kashe shi." Mu ba za mu yi wannan ba. To girman mu haka aka tashi, duk wani rikicin addini da me da ake a wani wuri, ba za ka je unguwar mu wai an ƙona church ko an ƙona masallaci ba. In fact, unguwar mu yana dawo ma kamar inda mutane suke gudu suna neman refuge, za su zo su taru.
Su nemi
Wanka. Kar ka bar wani abun da zai zo ya zo ya same shi. Ai idan muka Kare rayukan mutane.
kare rayukan mutane.
Ai idan muka duba cikin littattafan da muke karanta wanda suke guiding namu, Qur'ani ne da Bible. Idan muka duba history, za ka samu a Qur'ani, ai annabawan da suka existing ma, su ma sun zauna da mutanen da ma ba 'yan addinin su ba ne, kuma sun yi zaman lafiya. A Bible haka, akwai mutanen da suka zo daga wani wuri, amma sun zo sun zauna da mutanen Littafi Mai Tsarkin ɗin, kuma an yi zaman lafiya. So idan addini ne, bai kamata a ce yau nan gari ya waye ya zamanto mutane kaɗan sabili da son zuciyan kansu, idan abu ya tashi za su fara ci, a'a, ka bar shi sabili da shi ba addinin ka ba, me yasa ka je ka ci mishi mutunci? Wannan kam ba mu gan shi ba. Yauwa, for this reason, ina faɗa da babban murya cewa zaman lafiya da zamantakewanmu shine abun da ya fi kowane amfani, sabili da ba addini da ya ce ka je ka kashe ɗan uwanka.
Abdu, a ganinka me ya kawo wannan dogayen shekaru da aka yi babu rikici ko kaɗan a tsakani da juna a tsakanin mutanen Taraba, ko da ɓangaren addini ko kuma ƙabilanci ko kuma siyasa?
To, ka taɓa mun inda yake mun ƙaiƙayi, domin magana ta Allah, ka san aka ce gaskiya ko akan kanka ne ka faɗe shi. Gaskiya da aka yi wannan zaɓe na baya-bayan nan.
Na wace shekara, 2023 ko 2019?
2019 zuwa 2023, kaga shekaru kusan 5 kenan yanzu. Idan ka duba za ka ga gaskiya jihar Taraba ta samu Zaman lafiya sosai sosai. Domin tashin hankuloli da ka sani muke yi a baya, ai da ba za ka ji sunan Taraba ba sai akan tashin hankali ko cikin wani rigima ko wani abu kamar haka. Amma idan ka duba yanzu mun samu ci gaba ta fannin zaman lafiya sosai. Ba inda ba za ka je ba.
Me ya kawo hakan?
Gaskiya ni ina kyautata zaton abun akan canjin gwamnati, musamman wannan gwamna na yanzu wadda Dr. Agbu Kefas, gaskiya ya yi ƙoƙari kuma yana kan ƙoƙari. Kuma ai in ka duba za ka ga yadda ya taimaki security, ya ba su motoci da sauransu. Sannan kuma idan wani abu ya tashi, kafin ma ku kusan halin da kuke ciki, wallahi za ka ga security a ƙofar gidanka.
Abdurrahman, kai a ganin ka menene ya kawo wannan ɗan dogayen shekarun da aka ɗauka ana zaman lafiya a Taraba?
To dole za mu alakanta abun da gwamnati ta fuskoki da dama. A wannan shekarun gwamnati sun yi ƙoƙari wurin sama wa matasa aikin yi. Domin idan matasa su samu aikin yi, lallai level of matsaloli ɗin zai ragu. Abu na biyu kuma, iyayen ƙasa sarakuna sun yi ƙoƙarin su iya gwargwado wurin wayar da kan al'umma, a nuna musu cewa babu abin da ya fi zaman lafiya. Sai kuma kamar yadda mai magana da ya gabata ya faɗa, shugabanci dama duk wani abubuwa sai shugabanci yake samuwa. Lallai shugabanni sun taka rawa, musamman shugabannin masu mukamin gwamnati. A wannan gwamna da ya zo ya irin ya yi adalci. Saboda halin da ake bayarwa gaba baya shine ana like ware wani gefe a nuna kamar su ba 'yan ƙasa ba ne ko baƙi. Yanzu ana karin kowa alone, ana nuna kowa shi a mutane ɗaya ne, ana tafiya tare. Hakan ya taka rawa, kowa yana da 'yanci, hakan ya taka rawa sosai wurin dawo da zaman lafiya a jihar Taraba.
Ma kai a gani a naka ra'ayi me ya kawo zaman lafiya?
Wayewa, wayewa, sabili da asali abun da yake jawo matsala ma jahilci ne. Yanzu gari ya waye, kowa kan shi ya buɗe, ya nuna maka cewa a'a, zaman lafiya fa babu abun da ya kai shi jin daɗi. Sabili da me za ka tashi za ka yi walwalanka. Kamar yadda sauran abokanai na suka yi magana, aikin yi, because in an zauna baka aiki, shine aka ce wai an idle man is a devil's workshop.
Sai mugun tunani ya shiga.
Mugun tunani ya shiga. To yanzu ana ɗan samun aiki, mutane matasa suna engaging kansu, suna ɗan aiki. Sannan ga sarakunanmu na gargajiya yanzu ba su barin wani abu, ba su barin breathing space. Abu yana fitina yana tashi, za su sa hankalinsu, za su sa attention nasu a kai, su ce "Mm-mm, haka bai zai yiwu ba."
Fitina tana tashi
Yanzu yanzu za ka ga, sorry, let me, bari in ɗan baka ɗan ƙaramin labari. Na je wani gari, sai wayansu aka kawo kama akwai rikici yana so ya tashi. Immediately kawai sai na gan sarkin garin ya tashi, ya ce a zo a kawo mashin a ɗauke shi. Sai tafi ya je samu ɗayan sarkin garin da rikici yake zuwan nan. Ya ce babu, bara ba gaban idon mu za mu kalla irin abu ya faru haka ba. Kafin ka sani an sasanta.
An kashe wutar.
An kashe wutan ɗin, sai aka samu zaman lafiya. Gwamnati tana nan da part nata. Gwamnati tana iya ƙoƙarinta, sabili da an samu shugaba shi Dr. Agbu Kefas, wanda mutum ne mai son adalci, baya so ya gan wai an taka ɓangaren nan ko kuma wannan ba su zaɓe shi ba, ba zai yi tare da su ba, kamar yadda wayansu suka yi ta yi wani lokaci. Shi kan ya ɗauko kowa, ya mayar da kowa nashi ne sabili da mai zaman lafiya.
Abdurrahman, menene fatanka kan jihar Taraba dangane da zaman lafiya?
To za mu tuna ta addu'a, ya Allah ya sa wannan zaman lafiya ya zama mai ɗorewa. Saboda idan zaman lafiya ya ɗore, za a samu ci gaba, arziki zai bunƙasa. Taraba jihar manoma ne, 'yan kasuwa ne. Sannan wayannan abubuwa, noma da kasuwanci, duk ina aka samu zaman lafiya, wasu ma daga wuraren daban za su zo su nemi arziki a nan. So Allah ya tabbatar da wannan zaman lafiya.
Abdul, kai menene naka fatan?
To fata na bai wuce kamar yadda shi abokina ya faɗa ba. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ba wa shugabanninmu Ƙarfin gwiwa na wannan ƙoƙari da huɓasawa da suka yi na ganin cewa su kansu sun kare dukiyoyinmu da lafiyarmu da rayukanmu. Kuma muna addu'an Ubangiji Allah ya taimake su, ya ba su sa'a. Sannan kuma kamar yadda ya faɗa, haka ne, guri ne na arziki, neman arziki. Kaga in ba zaman lafiya ba wanda zai zo. Ai masu iya magana kan ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. To ni ina ga ya fi sarkin ma, ba ɗan sarkin ba.
Ma kai menene fatanka dangane da zaman lafiyan jihar Taraba?
Zaman lafiyan jihar Taraba zaman lafiyanmu ne dukanmu. Sabili da haka muna kiran ko waye, komin girmanka, komin duk matsayin da Allah ya baka, ka sa baki. Kamar yadda muka samu zaman lafiyan nan ya ci gaba, sabili da za mu samu cin gaba. Duk time inda abu ya tashi zai zamanto Taraba yana gaba. Domin me? Mu muna da zaman lafiya kuma muna nan muna welcoming kowa da ya zo.
Wasu matasa kenan a jihar Taraba a tattaunawarsu da Buhari Muhammad Fage. To game da labarin kisan wasu mutane a ƙaramar hukumar Salame da ke jihar Sokoto da muka sa a shafinmu na Facebook, Sani mai lange-lange ya wuri ya ce muna jajanta wa iyalan da iftila'in ya ratsa da su da 'yan uwansu, Allah ya kiyaye gaba. Sai Salisu Sani Kayar da ya ce Allah ya taimaki sojin Najeriya ya ba su ikon murkushe duk wani ɗan ta'adda, yayin da shugaba Shu'aibu Yawale ya ce gaskiya akwai lauje cikin naɗi game da wannan hari. To masu sauraro, duka duka da haka muka kawo ƙarshen shirin na yanzu, sai kuma an jima idan Allah ya kai mu za mu kawo muku sabon shirin. A madadin Buhari Muhammad Fage da ya haɗa shirin da wanda ya haɗa mana sauti wato Fathul Khair Muhammad, ni Haruna Ibrahim Kakangi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.